Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 388. A wannan karan za mu tattauna game da rana ta uku da fara tattauna tsakanin Hamas da Isra'ila a birnin Sharm Sheikh da ke Egypt. Tattaunawar da ake sa ran za ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza. A wannan karan za mu tattauna game da halin da ake ciki zuwa yanzu da kuma sababbin baƙi da suka shigo cikin wannan tattaunawa, har ma ana gayyatar Trump shi ma ya shigo cikin wannan tattaunawa. A taƙaice dai tattauna ce da ta ɗauki zafi domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin gasarwa game da bawan Allah nan wanda muka sanar muku da rasuwarsa, wanda muka yi muku tsokaci game da rashin lafiyarsa a gurin, duk da cewa mun yi iya bakin ƙoƙarin mu wajen mu ceto rayuwarsa, to amma dai sanarwa ta zo mana a makare. A lokacin ma da muka ƙoƙarin tallafa masa, lokaci ya ƙure, babu dama a kai shi asibiti sai washe gari, duba da kasancewar za a je a wani gwaji ne. A taƙaice dai wannan bawan Allah subhanahu wataala ya kaddara ya rasu a daidai lokacin da wato jinya ta gama cinye kusan komai nashi, a lokacin da kuma dama ya ritaya ana fama da rayuwa. Mun fara neman tallafi ga iyalansa daidai abin da Allah subhanahu wataala zai hore al'umma su tallafa. To zuwa yanzu mun samu tallafi zuwa ga waɗannan iyalai na kuɗi kimanin naira 208,300. Sai dai wannan tallafi da muka nema musu, kusan mafi yawan kuɗaɗen sun cinye su, duba da yanayin kun san dai a ɗabi'ar mutane idan aka yi rashi dole 'yan uwa za su zo. Tashin farko mun sayi shinkafa buhu guda har da ɗorin kwano 4. Ya al'amarin ya kasance? Da farko mun yi hasashen wani abu yana iya biyo ba na karewa abincin, muka ba su kwano 10 daga cikin buhu guda, sai kasance saura kwano 8. Bayan nan sai muka sake ƙara kwano 4 a kai, inda ta cike kwano 12 cif cif, muka haɗa da katan ɗin taliya muka ainihin aika musu.
Da kuka gani da taliya ita ce wadda za mu kai wa ga gidan mamaci.
A dunkule dai an saya musu shinkafa ta kimanin kuɗi naira 66,000 da katan ɗin taliya naira 13,300.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da ikon tallafawa marayu.
Sai kuma wasu abubuwan da suka shafi 'yan kayayyaki da suke buƙata na cefane, inda aka kashe naira 17,000.
Masha Allah.
Duka waɗannan kuɗaɗe da suka shafi kayayyakin abinci an kashe musu naira 96,000. Haka zalika abin da shafi kuɗaɗe, mun ba su cash na kuɗaɗe a lokuta daban-daban da ɗan abubuwa da aka kashe da suka shafi jana'izar kimanin naira 55,000, wanda total abin da aka kashe musu naira 151,300. Abin da ya rage a kuɗin yanzu shine naira 57,000. Alhamdulillah, muna muku godiya game da ƙoƙarin da kuka yi, muna jinjina muku, muna yaba da soyayyar da kuke mana da haɗin kan da kuke ba mu a duk lokacin da muka zaburar da ku ku yi wani aikin alkhairi. Ba shakka wannan family mun kyautata musu, mun ceto su. Abin da ya rage na wannan kuɗi naira 57,000, muna nan muna ƙoƙari mu ga in Allah subhanahu wataala ya sa wani tallafi ya shigo, muna sa ran su cike 100,000, kai in mun san samu mu nema su kai naira 200,000 mu bai wa matarsa ta yi jari, duba da kasancewar gida ne da yake da family da yawa, kuma mafi yawan 'ya'yan yanzu ƙanana ne, mafi yawan yaran ƙanana ne, mace ce mai rauni ita ce za ta kula da su, tana buƙatar sana'a. To wannan ita ce kyautata da muke so mu yi wa wannan bawan Allah a matsayinsa na wanda ya hidimta wa ƙasarmu, ya mata wato hidima ta fuskar tsaro. A taƙaice dai za mu ainihin muna ƙoƙarin mu ga mun ainihin ba ta jari daga cikin waɗannan kuɗaɗe. Da haka har yanzu ƙofa guda take ga waɗanda suke so su tallafa, suna iya ƙara tallafa wannan family. Wani abin takaici kamar da muka faɗa, mahaifinsa ya rasu kwanaki 20 tsakaninsa da shi, wanda su ma muna sa rai mu je mu tallafa musu. To amma yanzu muna so mu haɗa hankalin waje guda mu sallami waɗannan gabanin tunanin mu koma can. Ta iya yiwa idan abin bai kai inda muke so ba, ni daga ɓangare na zan yi na ƙoƙarin insha Allahu ta'ala wajen taimakawa ɓangaren mahaifin. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lada baki ɗaya. Sai dai abin da ya shafi wasu mata guda biyu da ne magana waɗanda na ce musulunta suka yi. Da farko dai nakan ji tsoron yin magana ta fuskar neman taimako ga waɗanda suka musulunta, saboda matsaloli da ake yawan samu wajen ya musulunta ya ƙara maimaita musulunta saboda neman abin duniya. Na ce akwai ta taimakon magana. To dama ta tuntuɓe ni ne, ta nuna tana cikin mabiyana, na zaci za ta ganni, ko har yanzu ban ga ta yi magana ba, wanda haka yake nufin ko dai bata ga shirin namu ba, ko kuma ta gani ta samu wata mafitar. A taƙaice dai bata tuntuɓe ni ba, kuma ba ni da lambar ta zuwa yanzu, bayan na bincike ta ban samu wannan lamba ba. Ɗaya kenan, wannan ce ta samu kashe kuɗaɗen a wannan ɓangaren. Sai na biyu, ta biyun wacce muka yi magana, na ce an mun magana a kanta, aka ce ta musulunta. To sai dai wanda ya mun magana a kanta daga baya turo mun voice note wanda na tura muku a group, yake korafin cewa sun yi bincike a kanta, har da wata ƙungiya ta marayu ita ma a unguwar Kuntau da ke jihar Kano sun yi nasu ƙoƙarin dan ganin sun tallafa mata, amma bayan bincike ta bayyana cewa wannan mata Ta yi ƙaryayyaki cewa ta yi aure, Hizba ta ɗaura mata aure da sauransu, ta bayyana cewa kamar dai neman kuɗi take. Da wannan ne muka janye ta, kamar da muka dakatar da waccan. Sai dai kamar yadda sautin nasa ya nuna, akwai wata baiwar Allah wacce take cikin mawuyancin halin da bayan mahaifinta ya yi ritaya, ma'aikaci ne asibitin Murtala, ya shiga mawuyancin hali, ta dawo tana bin gidan abinci ba dan a biya ta ba, sai dan ta samu ɗan abin da za ta kai bakinta. Bayan saka wannan sauti a group ne wani ɗan uwa ya tuntuɓe ni game da ita wannan baiwar Allah wacce take zuwa gidan abinci, inda ya nemi mu bashi account number zai turo tallafinta, sai dai har yanzu ba mu ga komai ba. Idan Allah subhanahu wataala ya sa ya tura, za mu ainihin neme ta mu danka mata ta kuma yi godiya. Abu na ƙarshe da nake son cike da shi game da wannan gabar shine za ku ga mun canza salo game da abin da ya shafi nuna fuskokin mutane, ko ba sai an nuna kai tsaye ga lokacin da ake ba su abin ta hanyar da za a ɗauki hannu ko wani abu. Kamun soke wannan bayan shawarwari da muka samu daga 'yan uwa, wasu suna ikirarin cewa nuna fuskokin zai kai ga tozarci. Galibi mutanen da ake nuna fuskokin su ba sa rabuwa da 'ya'ya mata, wannan zai iya bada matsala a wajen auren su wata rana. Kaga wannan abu ne da ya kamata a rufa musu asiri. In dai taimakon Allah ne dan rufa asiri, to ba buƙatar a nuna fuska. Haka zalika batun cewa ɗauki iya hannu kaɗai, shi ma dai yana nuna kamar wani nau'i na tozarta wannan, domin wani dole sai ya gane ko yanayin fasalin gidan da gurin. Hakan ce ta sa muka yanke shawara ko za mu nuna wani abin sai dai mu ɗauka a gun daban sannan mu je mu kai. Duka dai magana ce ta neman lada, dama dai aka nuna ne domin mutane su tabbatar an yi. To wannan abu ne da duk lokacin da irin wannan ta taso abu ne na amana. In kun ba da kusan cewa amana ce ko ba mu kuma mun karɓa a matsayin amana, abu ne da Allah subhanahu wataala zai tambaye mu da ku ya kuma hisabi akai. Da haka duk wanda ya ba da ya ba da da zuciyarsa ɗaya, ya sani cewa za mu yi duk yanda za mu yi mu isar da wannan amana zuwa ga ahalinta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Duka dai duk wanda ya taimaki maraya Allah zai taimake shi. Babu wani abu da Allah yake so ka yi game da maraya irin ka ciyar da shi, ka tarbiyantar da shi, ka tafatar da shi. Wannan family insha Allah ta'ala zan yi nawa ƙoƙarin. Duka wannan shimfiɗa ne game da taimakon da ni zan yi musu daga ɓangare na, shine ne muku tallafa musu. Banda wannan kuma daga ɓangare na, da izinin Allah na sa a zuciyata wata wata akwai abin da zan riƙa taimakawa wannan family. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada gaba ɗaya, ya sa mu cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilal yatimi ka hatain, da ni da mai kula da maraya wanda ya yi lamuni ya reni maraya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za mu ɗauke ni da shi, ma'ana za su zama makwabta ranar gobe alkiyama. Allah muke roƙo da nauyin ladan mu, ya gafarta zunuban mu, ya biya bukatun mu, ya albarkaci mu da ta zure mu gaba ɗaya, albarkacin taimakawa marayu da muke yi. Ba tare ɓata lokaci ba, bar mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. A yau ne aka shiga rana ta uku da fara tattaunawa tsakanin wakilan Isra'ila da na Hamas, wanda ɓangaren Hamas Khalil Hayya, ɗaya daga cikin manyan jagoran Hamas, yake wato jagoranta, wanda muka yi muku tsokaci game da halartar da cewa an yi zama na share fage wanda Khalil Hayya ɗin ya zauna da jami'an Egypt game da wato ba su lamuni cikakke cewa Isra'ila ba za ta ci amana ba, ba za ta warware alkawari ba, duba da kasancewar Isra'ila ɗin ta saba alkawari, ta ci amana da yawa. Wannan ya kasance a baya tun gabanin fara wannan tattaunawa. Mun kuma ji yanda wasu daga cikin 'yan zanga-zanga daga cikin Isra'ilawa suka ba da shaida cewa Netanyahu yana warware alkawari, ya ci amana da yawa, ba abin yadda ba ne. Hakan ce ta sa suka nemi lamuni. A taƙaice dai wannan tattaunawa tana gudana, kuma daidai da abin da sanarwa take fita daga waɗanda suke masu ruwa da tsaki a cikin tattaunawa waɗanda suka halarta. Misali, sakatare janar na ƙungiyar Aljihadul Islami mai suna Ziyad Nakhala, shi ya ambaci yadda wannan tattaunawa ɗin take tafiya da kuma abubuwa da yawa da ake sa rai za a cimma a cikin wannan tattaunawa, kamar inda gidan talabijin ɗin Al'arabiya ya tabbatar cewa ana sa rai nan da wasu 'yan kwanaki za a kai ga wato yin musayar fursunoni, wanda hakan zai zama kamar wani shamaki ko mu ce mai taka birki, zai zama to abin da zai dakatar da ruwan bama-bamai tare da katse kowane irin hanzari na Netanyahu na ci gaba da wannan yaƙi. A taƙaice dai maganar shugaban Jihadul Islami wanda Salah al-Qudus suke ciki ya tabbatar da wato nasara da ake samu a cikin wannan zama. A gaba mafi muhimmanci shine zartar da sakin fursunoni wanda suka ce daga shine kuma ake sa rai Isra'ila za ta dakatar da kai waɗannan hare-hare. Sai dai ɗoriya akan abin da muka faɗi a baya na cewa Isra'ila na buƙatar a saki kowa kafin ta fara janye sojoji ko ta dakatar da abin da take. Su kuma Hamas suna buƙatar dole sai Isra'ila ɗin ta janye sojojinta daga ɓangaren da za su fito da waɗannan yawa fursunoni. Wannan ya janyo cece kuce mai yawa, amma dai a ƙarshe abin da ya fi kusa shine za a kai ga cimma matsaya bisa abin da yake maslaha ne ga su Hamas ɗin na janye sojojin Isra'ila a wasu ɓangare. Manazarta na ganin wato Isra'ila za ta janye sojojinta, za a dakatar da waɗannan hare-hare. Ko da kuwa Isra'ila bata janye gaba ɗaya ba, to da sannu-sannu kamar da sharɗan Trump ɗin suka nuna za ta ci gaba da janyewa har zuwa mudda wacce aka ɗiba Domin wato kwashe sojojin gaba ɗaya. Amma yaƙi ana sakin fursunoni, abin da ake kaiwa garas shine wato ƙoƙarin shine wato me shine wato dakatar da wannan farmaki wanda Isra'ila take kaiwa. Kamar yadda shugaban na Aljihadul Islami ya faɗi yadda suka fara shirye-shiryen tattaunawa kan sharuɗan da zai yiwu a zartar da su daga cikin wato shirye-shiryen Donald Trump. Ma'ana bayan wannan ba batun sakin fursunoni kaɗai da tsagaita wuta ba, da wasu abubuwan su ma dai an fara shirye-shiryen tattaunawa akai. A taƙaice dai tattaunawa tana gudana, kamar da Abdul Fattah Sisi, wato sari shugaban ƙasar Egypt, ya tabbatar da yadda wannan tattaunawa take haihuwar ɗa mai ido, take ci gaba. Ya yi waɗannan jawabai ne a wani biki da ya halarta na yaye ɗalibai a makarantar 'yan sanda da ke Egypt. A cewar sa, wannan tattaunawa tana ci gaba da haifar da ɗa mai ido. Bayan nan ya kira ga ainihin wato Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, da ya samu ya halarci wannan tattauna domin ya zama shine zai rattaba hannu akan wannan yarjejeniya bayan an cimma matsaya. Aka zalika ya kira ga Trump din da ya ƙara zage dantse, ya ƙara matsin lamba ga wato domin ganin an cika waɗannan yarjejeniya, an cimma waɗannan sharuɗa da Donald Trump ɗin ya bujuro da su. Ala ayyi halin, Abdul Fattah Sisi ya yi kira, kamar da a cikin maganganun Abdul Fattah Sisi ɗin ya tabbatar da cewa ita wannan tattaunawa da ake yi, ana sa rai bayan ita abubuwa manya-manya za su biyo baya, wanda bayan kawo ƙarshen yaƙin da dawo da zaman lafiya shine zai zama mabuɗi na samun ci gaba da tattaunawa akan yadda za a kafa ƙasar Falasɗinu da ba su haƙuƙuwansu wanda wato Isra'ila ta ƙwace, tare da fata na alkhairi ga al'ummar Egypt da faɗin irin ƙoƙarin da yake yi wajen samar da tsaro a cikin ƙasar da sauran batutuwa muhimmai wanda ya ambata a cikin taron. Almuhim dai, a cikin maganganun Abdul Fattah Sisi ya ambaci wato nasarar da wannan tattaunawa take yi da kuma gayyatar Trump da yake sa rai zai zo rattaba hannu. Duka wannan yana ba mu hasken wato alamun kawo ƙarshen wato wannan yaƙi. Ga dukkan alamu yaƙin ya taho ƙarshe. Haka zalika a yau ɗin ne aka sami halartar wasu ƙarin baƙi banda waɗanda suke tattaunawa a baya. An samu Prime Minister na Qatar, Muhammad bin Abdulrahman Al-Thani, ya halarci wannan taro. Haka zalika wakilai sun ƙaru daga Amurka da ainihin wato ƙasar Turkiya. An samu wato gangami na ƙarin wato waɗanda suka zo wannan tattaunawa, wanda haka yake nufin cewa tattaunawa tana ƙara armashi, tana ƙara kankama, kuma manyan abubuwa na iya biyo baya na nasarori waɗanda ake sare, duk da cewa akwai matsaloli da ake jin tsoron faruwarsu a cikin tattaunawa. Yana daga cikin muhimman abubuwan da aka bujuro da su yayin wannan tattaunawa, wanda na ga kamfanin yaɗa labarai suna ta yaɗawa, ina zaton BBC ne, na kamar BBC ma sun wato yaɗa wannan magana, shine Hamas sun buƙaci a ba su gawawwaki na jagororinsu waɗanda ke hannun Isra'ila, misali Yahya Sinwar da Muhammadu Sinwar waɗanda aka kashe kuma Isra'ila ta tafi da gawawwakinsu. Wannan gaba ce muhimmiya. Za su buƙaci waɗannan gawawwaki kamar da Isra'ila ita ma take buƙata a bata nata gawawwakin don kowa jewa nasa jana'iza bisa yadda addininsa ya tanada. To amma akwai damuwa sosai daga ɓangaren Hamas na ci gaba da kasancewar gawawwakin su a hannun Isra'ila. Tare da cewa su ba su nuna damuwa su ƙarar a fili irin yadda Isra'ila ta fi nuna damuwa game da nata gawawwakin ba. To amma dai janibin Hamas ɗin, gawawwakin su a hannun sojojin Isra'ila sun fi zama hatsari saboda dalilai guda biyu. Abu na farko, Isra'ila sukan wato matsala gawa su mata wato wani abu da ake kamar su mata yanke ido a wasu gaɓɓai da sauransu. Wannan sojojin Isra'ila ya tabbata sun yi haka da wasu gawawwaki da ke hannunsu. Dole za a shiga damuwa akan su gaggauta bayarwa domin a masu jana'iza kada su lalata jikinsu. Abu na biyu, Isra'ila tana da wata ɗabi'a da za a iya fargaba kasancewar gawar Yahya Sinwar da Muhammadu Sinwar, waɗanda suke mafi girman mutane masu hatsari ga Isra'ila a cikin harin 7 watan Oktoba, a hannunsu akwai wata fargaba, shine abin da Isra'ila aka ga suna wa sojojinsu kar ya faru akan abin da aka yana faruwa akan gawarwakin sojojinsu, kada ya faru akan Yahya Sinwar da Muhammadu Sinwar. Bari ba ku dama ku ɗan yi tunani, wani abu ne yake faruwa akan gawawwakin sojojinsu wanda ake jin tsoron kar ya faru akan gawawwakin Yahya Sinwar da Muhammadu Sinwar da sauran wato dakarun Falasɗina da suke gawawakin su suke hannun wato sojojin Isra'ila? Na'am, za ku iya tuna cewa tun a baya Isra'ila takan ɗauki mani na gawawwakin su ta kuma tsirire nan wannan manin a cikin kwalabe domin ƙyanƙyasar wasu ƴaƴaye, kamar da a kimiyyance ana iya yin hakan. Akan iya ɗauko manin wani da ya mutu da a saka a mahaifar wata mace, duk za a iya yi. To su ma ana ganin suna ɗaukar maniyin matattu daga cikin wato sojojinsu domin su reni wasu ƴaƴa. Shi hakan ce ta sa da aka kashe shugaban bataliyar Golani a Gaza, suka ƙoƙari suka janye gawarsa domin kai ta A yi mata wannan aiki, kamar da wani ya tona asiri cewa an gudanar da aikin ɗibar maniyin nasa daga cikin Isra'ilawa. Kuma ina da can jaridar Haaretz ce ta buga labarin, wallahu ta'ala alam, ba zan iya tana wace jarida bace, amma na fi ƙarfafa zaton ita ce. Mun yi shiri akan wannan a baya. Sukan ɗebi maniyin su domin wato sake ƙyanƙyasar wasu 'ya'yan, wanda yaro zai iya tasowa a irin wannan yanayin, kawai an gan shi, waye mahaifina? Za ma su iya sa manin a cikin mahaifar wata mace. Waye mahaifinka? Mahaifinka tun kafin kaza ka mutu, kuma ya mutu an kashe shi. Ana ba iya bashi labarin ga irin hanyar da aka samar da shi don wanzar da irin asalin mahaifinsa, saboda jarumtar mahaifinsa, ce masa mahaifinka jarumi ne, ya hidimta Isra'ila, idan babu ire-iren ka Isra'ila ta faɗi. Da haka aka yi ɗauki maniyin ka, aka yi kaza, aka yi kaza, yanzu ga ka ka ƙwatar wa ƙasa ka yanci, ka ɗauki fansan mahaifinka, ka zama irin babanka. To irin waɗannan yaran su ne fa in aka turo su Gaza suke kisan kiyashi, domin ba za su taɓa jin tausayin wani ba. To wannan abin da suke, ana jin tsoro, tun da dama can ma akwai ana jin tsoron kada su ɗebi maniyin Yahya Sinwar da shi Muhammadu Sinwar da sauran mayaƙan Falasɗinawa da suke ɗauka. Ana jin tsoron kar su ɗiba su reni ƙwayayensu su ƙirƙiri wasu 'ya'ya da kuma nan gaba za su turo su su yaƙi 'yan uwansu ba tare da sun san 'yan uwansu ba ne. Ana jin tsoron haka domin a halin yanzu ma ana zargin wasu daga cikin sojojin Isra'ila ba asalin Yahudawa ba ne, asalin Larabawa ne. Irin mutanen da suke kamawa da wanda suke kashewa da yara da ake zargin ma wani lokacin sun bata a Gaza, Isra'ila ce take sace su, ana zargin tana mai da su haka, tana mai da su sojojinta ne. To kaga kenan idan ana wancan zargin, abu ne mai sauƙi su ɗauki gawa bayan sun kai gawawakin su ebi maniyin su, su rene su, su kuma turo su a matsayin Yahudawa, su zo su cusa musu ƙiyayyar Larabawa, su tura su su kashe al'ummar su, su kashe al'ummar su ba tare da su san al'ummar su ba ne, su kashe ƴan uwansu da kakanninsu da iyayensu ba tare da sun sani ba, a matsayin su Yahudawa ne, ba ma su san cewa su ba asalin Yahudawa din ba ne. Da haka akwai wannan fargabar, akwai wannan hatsarin na ci gaba da kasancewar gawawakin waɗannan a gaban su. Sai dai idan suka karɓo gawawakin, dole za su yi bincike, shin an ɗebi manin ko ba a ɗeba ba, an taɓa wata gaba ko ba a taɓa ba. Dole wannan bincike zai iya gabata, kuma zai iya za a gabatar da shi, kuma zai tabbatar da hakan ko akasin hakan. Amma game da sakin wasu daga cikin manyan jagororin Hamas waɗanda suke hannun Isra'ila masu rai, misali Albarghuthi, wanda ake ganin yana cikin manyan injiniyoyi da suke iya ƙera manyan bamabamai da makamai masu hatsari wanda suke hannunsu. Su ma an tattauna a cikin yana cikin manyan abubuwan da Hamas suke buƙata, kamar da baya ma aka tattauna a kai. Sai dai fargabar da take ciki, kamar da akwai fargaba game da ba da gawawwaki, kafin ba da gawawwakin wani abu ya faru da gawawwakin, to haka su ma akwai fargabar a zo a yi poisoning ɗinsu wanda ba zai tashi ba sai bayan wasu shekaru, ko a yi musu wasu allurai wanda za su mutu, duk dai poisoning ɗin ne bayan wasu shekaru. Shi ma duka wannan yana nuna cewa dole sai an bincike su. Kamar da su ma Isra'ila da aka masaya fursunoni ba su karɓi waɗannan fursunoni ba sai da suka gudanar da bincike akan lafiyarsu. Haka su ma za su gudanar da bincike, in sun fahimci akwai wani abu, to fa dole za su fito da shi a cikin abubuwan da za su yi koke, kuma dole 'yan shiga tsakani da ita Amurka za su duba abin. Dole ne za a duba shi, za a sa shi a cikin jerin laifukan Isra'ila da saba alkawari da karya yarjejeniya. Almuhim dai a halin yanzu ana wannan tattauna, sai dai abin takaici ana cikin tattauna Isra'ila bata kame daga wato kai har-hare a Gaza ba, duk da umarnin da Trump ya bata, har yanzu tana kai har-hare. Abinda wato manema labarai na Gaza suka tattaro a yau kadai, adadin mutanen da suka kashe kusan sun kai sama da mutum 20 yanzu. Sun kashe sai sama da mutum 20, inda suka yi rusau, suka kashe mutane, suka tarwatsa mutane, suka yi abin da suka yi, har da waɗanda suka je karɓar kayayyakin agaji. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba shakka al'ummar Palestina suna buƙatar a kawo ƙarshen wannan yaƙi, kamar da na gaya muku a baya, mu tsananta yi musu addu'a, mu tsananta yi musu addu'a, mu tsananta yi musu addu'a, kada mu ja da baya, mu yi duk inda za mu yi ba su wannan gudunmawar. Ubangiji subhanahu wataala yana amsa addu'ar mai addu'a. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.